Kallon mu da sauraron mu, barkanmu da zuwa tashar Jaruman Hausa TV. Ku daure ku danna like, idan kuma wannan ne zuwanku na farko wannan tasha, to ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa yanda da mun saki sabon shiri za ku ji mu. Sannan ku daure ku kalli wannan ɗan takaitaccen. Idan masu kallon mu suna biye da mu, a baya mun kawo muku takaitaccen tarihin jaruma Hadiza Gabon. A yanzu kuma in za ku biyo mu, za ku ji mu da takaitaccen tarihin jaruma Fati Washa. Ita dai Fati Washa sunanta Fatima Abdullahi, wacce aka fi sani da Fati Washa. An haife ta ranar 23 ga watan Fabrairu a 1993, sannan kuma mutuniyar Bauchi ce, wanda a yanzu tana da shekara 28. Jaruma Fati Washa ita ce jaruma, ko kuma in ce muku tana ɗaya daga cikin jarumai mata da suke Kannywood wanda ba ta taɓa aure ba. Ta fara sha'awar fim ne tun tana ƙaramar yarinya lokacin da take karance-karancen littattafai. Ta shigo kuma harkar fim a Kannywood, wanda ta sha ba ƙaramar wahala ta sha ba kafin ta kai ga matsayin da take a yanzu. Ta wahala, ta yi sana'o'i daban-daban a cikin harkar fim, wanda har ta kai ga kuma ta fara harka ta fitowa a cikin jarumai na Kannywood. Fati Washa ta yi fina-finai da dama waɗanda ta haɗa da manyan jarumawa. Ta yi fim da su Ali Nuhu, Adam A. Zango, Lawan Ahmad da su Sadiq Sani. Sannan kuma a mata akwai su Hadiza Gabon, Nafisat Abdullahi da dai sauransu. Fati Washa, ga yadda kowa yake faɗi, mutuniyar kirki ce a harkar fim, sannan kuma ba ruwanta da wani gutsiri-tsoma ko wani abu. Tana ɗaya daga cikin mata waɗanda suka dage wajen neman na kansu a harkar fim na Kannywood. Har ila yau, Fati Washa mutuniyar Bauchi ce, sannan kuma ta sami kyaututtuka da dama a harkar fim ɗin shirin fina-finanta na Kannywood, wanda ta taɓa ɗaukan Best Supporting Actress, wato babbar ƙawa ta jaruma da take fitowa a fim a shekarar 2019, wanda Afro Hollywood Awards suka yi. Fati Washa ta yi fina-finai da dama waɗanda daga cikinsu akwai Ana Wata Ga Wata, Hindu, Hisabi, Baya da Ƙura, 'Ya Daga Allah, 'Yar Tasha da dai sauran fina-finai da ba za su ƙirgu ba. A hasashe kuma na masu hasashen dukiya, Fati Washa tana ɗaya daga cikin masu arziki ita ma a masana'antar Kannywood, wanda tana da kusan dala 80,000, wanda ya daidai da kuɗin Najeriya kusan naira miliyan 40 da wajen dubu 800. Da wannan muka kawo muku ƙarshen wannan.